Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Sirajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yanda za ku yi KYC na Sidra. Mutane da dama suna son su yi KYC na Sidra, ba su san yadda za su yi wannan KYC ɗin ba. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin Sidra naka kamar haka, kana a cikin Sidra naka. Abin da za ka duba daga nan shi ne ga wajen dai da ake claiming nan, kun ga shi dai already dai, dama dai kun san yadda ake claiming. To, ta yanda za ka yi ka fara KYC, kana buƙatar katin zaɓe ko national ID card ko driver license ko wani others haka na kati, kamar katin makaranta ko katin wajen aiki haka, duk za ku iya amfani da wannan katuttukan wajen yin KYC. Da farko nan gurin za ka shiga, nan gurin da kun ga gurin nan da aka rubuta KYC port ɗin nan, shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa KYC port haka, zai kawo ka guri kamar haka. Yana kawo ka guri kamar haka, abin da za ka yi a nan shi ne, idan ka kula suka ce user ID, email address, date join, kun gani, ka tabbata a nan gurin already dama kana da password naka. Sai kuma two step ɗin nan, wanda wannan two step two authenticator ɗin nan ba dole ba ne sai ka yi amfani da shi, amma ka tabbatar ka saita password kuma wanda baka mance ba misali, tunda za ka iya dai login da Google misali. To, mu je kai mu ci gaba dai da bidiyon mu, tunda ba wani labari ba ne ya kamata a ce na tsaya ina ta baku. Yawwa, za ka shiga inda aka rubuta verify ɗin nan, verify now, nan gurin verify now ɗin nan, shi nan gurin za ka taɓa. Kana taɓa verify now, zai kawo ka guri kamar haka. Da ya kawo ka guri kamar haka, suka ce "Dear user, to proceed with the KYC process, please ensure that your phone number is added to your account. This is a mandatory step for the verification." Suka ce ka tabbatar da cewa ka aje phone number naka a cikin wannan account naka kai tsaye. Sannan kuma ka tabbatar da dole ne sai ka yi adding ɗin phone number ka kafin ka fara wannan KYC ɗin. Abin da suke magana a nan shine sai ka taɓa inda aka rubuta add your phone number ɗin nan. Kana taɓa add phone number, zai kawo ka guri kamar haka. To, abin da za ka yi nan shine, nan duk step step ɗin da za ka bi ne kafin ka gama wannan KYC ɗin. Wannan sai ya yi wajen wata ɗaya ba su buɗe ma na wannan validating ɗin ba, amma kai tsaye abin da za ka taɓa nan gurin, za ka taɓa inda ɗan plus ɗin nan yake, ga ya nan, kana taɓawa zai kawo ka kamar haka. Yana kawo ka guri kamar haka, abin da za ka yi a nan shine ga gurin da aka ce select document ID. To, select document ID, abin da za ku sa shine za ku zaɓa national ID card. Bari ku gani dai, za ka zaɓa kamar personal ID card kenan, national ID card za ka sa nan gurin in shi gare ka. Idan kuma passport gare ka, international passport, sai ka yi amfani da wannan. Idan kuma driver license ne, sai ka yi amfani da wannan. Idan kuma wani ID card ne wanda kamar na makaranta, kamar yadda na faɗi a baya, ko na wajen aiki, ko na dai ɗan ID card haka daban, to sai ka yi amfani da wannan. Sannan abu na gaba kuma wanda ban nuna muku ba shine select country. Shi kuma sai ka zaɓi ƙasarka, kai searching ɗinta a gurin. Sai language, idan French kake amfani da shi ko English ko wani yare dai za ka gani, sai ka zaɓa a nan gurin yare wanda yake popular kenan. Yawwa, sai abu na gaba kuma, idan ka zaɓi wannan ka ciccike su, ga gurin da aka ce ID card. ID card ɗin inda za ka ɗora shi ne nan gurin. Nan gurin za ka ɗora ID card naka. Front ɗin, gaban ID card ɗin za ka ɗau hoton shi, in kuma kana da hoton shi za ka iya sawa. Ta tsaye za ka ɗau hoton, ba ta kwance ba.
Ta tsaye za ka ɗau hoton ID card naka nan. Sai bayan ID card ɗin shi ma ka ɗau hoton shi a nan gurin kamar yanda kuka gani. Sai ku yi confirming, kai confirming, shikenan, sai kai next. Akwai gurin da aka ce next. Misali, ina ne ma gurin? Ban ɗau ban abun gan gurin ba. Sai ka ɗau hoton shi. Kana ɗauka za ka yi next ɗin nan. Kana yin next, misali za su kawo ka step 2. Misali akwai step 2. Kun ga yanda ake yin hoton. Haka za ka yi shi, sai ka yi editing ɗin shi, ka jawo wannan abun ya dawo nan, wannan ma ka jawo shi ya dawo nan, wannan ma ka jawo shi ya dai yi kamar haka ake so. Sai ka taɓa inda aka rubuta crop. Kana taɓa crop ɗin nan zai kawo ka kamar nan gurin. Bara in nuna muku. Ina ma hoton? Yawwa. Zai kawo ku kamar nan gurin. Kun gani? Yana kawo ku, ok, kana taɓa crop dai nan zai kawo ku. Suka ce ID number. ID number shine za ka sa national ID card NIN number naka. Idan kuma ID card ɗin ba na national ID card ba ne ba, to dama kowane ID card yana da ID number nashi. Idan voters card ne, akwai ID number, ita za ka sa nan gurin. Date of birth kuma kowa ya sani, zai iya sa. Nationality ma sai ka ƙara sa sunan ƙasarka. In Najeriya kake, ka sa Najeriya, in Nijar kake, in Cote d'Ivoire kake, Ghana, ko ina kake ka sa. Expiring date, idan yana da expiring date kamar passport haka ko wani ID card wanda ke da expire, za ka iya sa shi a nan. Idan kuma bai da shi, kawai ka tsallake gurin. Sai release ɗin nan. Release ɗin nan kuma za ka iya ka ƙyale shi kawai nan gurin, sai ka taɓa next nan gurin inda aka rubuta next ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓawa zai kawo ka nan. To nan gurin abin da za ka yi, za ka sa first name naka. Suka ce last name, sunan mahaifi. Second name kamar sunan kaka namiji, sunan kaka mace. Haka haka dai in kana da sunaye da yawa. Place of birth naka, za ka iya sa shekarun kamar da ka fara rayuwa a gurin. Shi ma in baka gane ba, kawai da ka sa wannan first name, last name, sai place, kawai sai ka sa date ɗin place ɗin. Ka gane? Kuna sa date ɗin place ɗin, za ku yi next. Daga nan akwai next, za ka yi next. Kana yin next, can a baya kamar yadda na faɗi muku, kana yin next zai kawo ka gurin da za ka sa hoto. To hoton shine yanda ake yin shi, kun ga yanda ake yin shi. Aka ce ka ɗau front image. To abin da za ka ɗauka kamar yadda kuka gani haka, haka ake ɗaukar hoton. Kun gani? Kamar yadda kuka gani haka, haka ake ɗaukar hoton na wannan kenan na farko. Sai kuma back, sai ka juya hoton. Akwai inda aka ce upload, sai ka juya. To kowanne za ka yi confirm, wannan kai confirm, wannan ma kai confirm. To haka ake yin shi. Sannan abu na gaba kuma, idan ka yi shi gaba ɗaya, gaba ɗaya ka yi shi, to sai ka taɓa, za su ansa successful. Sai ka taɓa inda aka sa start face tracking. To start face tracking ɗin nan yanda ake yin shi shine za ka taɓa kamar haka ka shiga gurin. Bayan ka shiga gurin, abin da za ka yi shine za ka ga fuskarka ta hito. Idan yayi searching, yana ɗan daɗewa yana searching, za ka ga fuskarka ta hito. To fuskar kana hitowa, irin wannan hoton za ka yi, ba irin wannan ba. Gaban hoton za ka ɗauka kamar yadda ka yi wannan, kamar yadda ka yi wannan, haka shi ma wancan za ka yi shi. Kun gane? Kamar yadda ka yi wannan, haka wancan shi ma za ka yi shi. Kana gamawa zai yi successful. To kana gamawa inda zai nuna ma, abin da zai nuna ma shine wannan. Za ku gani kamar yadda na nuna muku, wannan yayi good, wannan yayi good, wannan yayi good, wannan yayi good. Wannan ma haka, ga nan yana processing ne, ga nan da ya gama processing zai yi good. Yana yin good, kun ga yadda nan zai suka ce personal ID confirming under validator. Ana jiran validator ya yi validating ɗin hoton. To kana gama shi wannan, yana gama processing zai nuna ma haka. To kun ga abin da zai sa muku your KYC status in verification quick. Kun gani? Quick. To abin da suka ce nan gurin shine, abin da suke nufi da nan gurin, sai irin bayan wata ɗaya da sauransu haka zai yi good kamar nan gurin. To shi kenan, Sidra naku ya yi KYC kai tsaye ba tare da wani abu ba. Amma kana buƙatar ka yi da rana ba da daddare ba. Shi ne kawai. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Ok, kafin in je ƙarshen wannan bidiyon, zan ƙara gaya muku akan wannan, bara in nuna muku shi.
Akan nan gurin sai kun kula da kyau nan gurin wajen yin hoton. Hoton ka tabbata fuskar ka ta hito sosai, ID card ɗin ya ɗan hito ko da ba sosai ba dai, ID card ɗin ka ya hito. Kun gane? Idan kuma kana buƙatar akwai abin da baka sa daidai ba, previous za ka taɓa ka koma baya. Kun gane? Sannan kuma sai ka zo ka taɓa start face ɗin nan ka yi hoton. Kana yin hoton za ka ga sun ansa, ba ma sai ka danna ba. Kana kan ga fuskar ka za ku ga ya ansa kai tsaye ba tare da wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.